Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Fita. Dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Waziri mai shikima na sarkin arna mai balbutu.
Haka yake, haka yake. Sosai.
Takawa lafiya. Ku daɗe da kanku, ku daɗe da wannan kuka yarda da shi.
Dole ne.
Takawa lafiya.
Ina mai farin cikin taruwar ku a nan jaruman raniya. Dukkan ku kuna sane da rashin lafiyar sarkin arna dangane da mutuwar Yalwa da kuma rashin lafiyar Yarima. Wannan karan ya ce in tara ku in sanar da ku duk wanda ya yi silar warkar da sarki da Yarima, sarki zai ba shi dukiyar da jikokinsa ma ba za su iya cinye ta ba bare ku. Don haka an ware shekara ɗaya ku shiga duniya saƙo-saƙo a je a nemo magani domin sarki da Yarima su warke. In ko har bai samu magani ba, to ya dawo, watakila a cikin wani zai iya samun magani. Wannan shine saƙon sarki.
An gaishe ku.
Hakika haka zancen nan yake. Ka so samun inda yake mun ƙaiƙayi, domin ni mutum ne mai son dukiya, ko da kuwa ba tawo ba ce. Idan kuma ba mu dace ba, kashe mu za ku yi ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kuka ɗau alkawarin kashe.
A'a, babu zancen kisa. Ai mu muka gayyace ku, ba ku kuka kawo kanku ba. Don haka ku bazu a duniya, a je a nemo maganin da zai warkar da sarki da Yarima.
Balbutu ya ba su nasara.
Kun fahimce ni? Balbutu!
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 A dawo da nasara domin
Balbutu ya ba su nasara.
Kaga in sai ka dage don shiga wannan tafiya. Kaga idan ka dage tafiyar nan duk biyan buƙatar ka sai ka ga ka zo.
Na ille,
Ko
ba ni kaɗai za ka ce in dage ba, kai ma ya kamata ka zama jarumi, ka jefa kanka cikin wannan tafiya da za a yi domin ka zama cikakken marubucin tarihi. Na ille, idan aka yi tafiyar nan da kai, na tabbata za ka samu labarurrukan da ba ka taɓa tunanin samun irinsu ba, sannan kuma za ka ga garuruwa da mutane daban-daban.
Na'am. Ni kaina na yi tunanin wannan abin, saboda na tabbata wannan tafiyar idan Barbuti ya taimake ni, to kaga sai in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Na ille,
Ko
ba a haɗa gudu da susar duwawu. Abun bauta Balbutu ba zai taimaka maka ka samu dukiya sannan kuma ka samu labarin tarihi. Kai dai ka tsaya a labarinka. Na ille, dukiya ta wuce.
Kokau. Wai kai me yasa ka fiye son kanka ne? Me yasa ka fiye son kanka ne?
Sai ka ji wai ɓarawo ne ma wai zai min baki, ba zai kama ni ba wallahi.
Na ille.
Kokau.
Ka san ni.
Na san ka.
Na san ka.
Yawwa.
Ya kamata ka san irin abubuwan da za ka dinga gaya wa kokau.
A to amma ai magana guda ɗaya ce, ni kai ɓarawo ni kuma da son kai gulma. To yawwa, duk magana ƙwaya ɗaya ce.
Hakika so so ne, amma san kai ya fi.
Balbutu ga kokau, Balbutu ka taimake ni, ni kaɗai.
Na ille.
Alfahari da ni, kina kwance ba sai kin yi girki ba, kina kwance za a riƙa matsa miki ruwan rake da zuma a baki a baki.
Ban gane ba. Kana nufin daga jiya zuwa yau har ka je ka shiga daji, ka tare fatake, ka yi musu fashi, ka samo mana kuɗi masu ɗimbin yawa dukiya?
Masoyiya ta, ai ba haka nake nufi ba. Wato sarkin Rariya ne ya sanarwa ga cewar duk kowa ya shiga duniya ya nemo maganin ɗansa da bashi da lafiya. Idan har ka samo maganin nan, zai ya maka alƙawarin dawakai guda 50 da raƙuma guda 50 da jakunkunan silalla guda 50 da kuma duk abin da kake buƙata idan har ba mulkin shi kake so ba.
Sarki?
Eh.
To, ina zuwa. Ɗan jira ni bara.
To ban gane tana zuwa ba.
Ha, na ganki haka duka a ruɗe a rikici. Me ya faru?
Wata, mijina ne zai shiga duniya neman maganin sarki da yarima. Ba kin taɓa gaya min duk duniya babu wanda ya isa ya warkar da su ba?
Haka ne.
Uwata, ya zan yi da shi? Idan ya tafi ba zai samu ba. Kuma ba na so ya tafi ya sha wahalar banza.
Ki ƙyale shi, duniya da yawa. Wataƙila idan ya tafi zai iya katari da samun maganin a wani waje.
To amma kakata kafin ta mutu, na ji ta ce duk duniya babu wanda ya isa ya warkar da su idan ba ita ba.
Ni ma ban san da wannan maganan ba. Abin da na sani kawai shine da uwata tana da magani, na tabbata da za ta ba da ko don tarin dukiya mai yawa. Fatar da za mu mishi shine mu roƙa mishi Balbutu ya samu sa'ar wannan tafiyar da zai yi. Ki kwantar da hankali kin ji.
Alfahari da shi. Kina kwance za a riƙa dafa, ba ma sai kin yi girki ba, kina kwance za a riƙa matsa miki.
Me kake tunani?
Ina miki bayani ne ke bayani na ta ma kin ƙara zuwa.
Hakika waziri ya umarce mu kan mu baro ƙasarmu, mu rarrabu mu kuma warwatsu mu nemo wa sarki da yarima magani.
Hakika haka ne, kowanne mu zai samu sukuni wajen warware fitowar ma abin da ya kawo.
Hanya guda huɗu muka riska bayan fitowar mu daga cikin gari. Wannan ita ce wadda muka biyo muka tsaya a nan. Waɗannan guda uku kuma su ne wanda za mu shiga watsa duniya don neman abin da. Da haka kowa ya zaɓi inda yake ganin ya yi masa don mu raba kanmu kashi.
Hakika maganarka haka take. Ni na zaɓi arewa.
Wanda zai bi ni sai ya zo mu tafi.
Ni ina ganin zan bi gabas. Duk wanda yake ganin ita ce mai ci, ya taho mu tafi.
A ni na yi kudu, duk wanda ya ga dama zai iya bi na.
Ni ma na zaɓi gabas.
Ni ma na bi ka.
Ai mu nausa faɗuwar gaba asarar namiji. Ko Goje.
Samu lafiya ka dakata a nan?
Gaskiya ni na gaji. Tun safe muke abu ɗaya. Ya kamata mu zauna mu yada zango a wajen nan.
Wannan wani irin abu ne? Ka duba da kyau ka gani, ka duba irin haɗarurrukan da muka samu. Amma kuma ka ce za ka faɗa haka? Ka bari Ubangiji Barbuti ya ba mu sa'a mu je mu samu zango ko mafaka inda za mu je mu tsaya.
Tun da muka rabu da 'yan uwanmu tun safe har kawo yanzu, mun haɗu da wani ɗan adam? Ba mu haɗu da kowa ba. Daga kukan dabbobi sai na tsuntsaye. Ba mu haɗu da ko da alƙarya ba. Bare mu tsaya mu yada.
Kai samu dakata. Abin da na ille ya gaya maka shine abin da ya dace. Ba za mu yada zango a nan ba. Idan kai za ka yada zango, ka yada zango. Mu kuwa ba za mu yada zango a nan ba. Na ille.
Kukau. Gaskiya ni ba inda zan. Wai ba ku tsaya ne ba? Tafiya ku kai? Dan Barbuti ku tsaya ne. Ku tsaya ne fitsari.
Nan babu mace mai kyan.
Za mu. Wannan wani irin halitta ne wannan haka, da komai irin namu, amma ga su ƙananu.
Waɗannan su ne ɗan adam, su ne aka ce za su zo wa ƙarshen duniya.
Da Adama kenan? Adama?
Hanya ya ƙare mana daga nan. Mun zo baki. Abu ɗaya ya rage mana. Ko mu tsallaka kogin nan mu shiga wancan dajin kafin mu kai garin da za mu je, ko kuma mu koma.
Shawara ta riga ta ga ta ƙare a gare mu. Zuwa ce ya kamata.
Da ba wata shawara. Dole mu sami itatuwa a wajejen haka hakan nan. Mu sassara su, mu yi wa kanmu kwale-kwalen da za mu tsallaka tunda ba nisa ne da gurin ba.
Eh to, dajin da muka baro yana da yawan bishiyoyi. Mu koma sai mu sassara, sai mu haɗa mu gani mu gwada.
Ba mu da zaɓi fa, sai dai mu koma ɗin. Amma ga wani kwale-kwale can, ga shi can. Ai kuwa. Barbuti ya kawo mana sauƙi. Mu kewaya ta haka, ina jin za mu fi samun hanyar da za mu jawo shi, sai mu gyara shi.
Idan kika cinye su, to gobe kuma ƙanshin me za ki ci? Shi za na ajiye miki su ki dinga cin ƙanshin su. Shi za na ajiye miki su ki dinga cin ƙanshin su.
Ni za ka yi labari na yau, ni da nake son jin labari yau ni za ka yi labari na.
Naka! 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 Naka!
Babula te kuwa. Nuku babula ko wo.
Na dinduku.
Kuli kwan kwan kinka brand ri.
Na dinduku.
Wala so. Wa ti wo me de
Na dinduku.
Oh, ni sa. Wala do ke global.
Kai ne fa sarki, babban sarki a ƙasar nan. Rana haskaki zuciyarka. Ka saki zuciyarka da ɓacin rai da wani turmukewan fuska. Ba naka ba ne. Bai daidai da kai ba a wannan nahiya.
Daga wace nahiya kake, kuma wa ya turo ka? Ka sani kowa ya turo ka. Ba a raina ƙasar mu ta Faishani A kwana lafiya.
Abin bauta Balbutu ya huci zuciyarka. Daga wata uwa duniya na fito. To, ban san laifin da ake tuhumata da ita ba.
Kai saurayi, ka ce abin bautawa. A nan akwai wani abin bauta da ake bautawa? Bacin rana kake mana maganar abin bauta Bulbuti, kuma ka gaya mun ka haɗa shi da sarki.
Har akwai wani abin bauta bayan rana mai haska duniya?
Ƙwarai da gaske akwai. Mutanen ƙasarmu Balbutu suke bautawa. Wani gunki ne wanda kakanninmu suka ƙera shi shekara 1000 da ta gabata. Tun zamanin Sarki Haibabu ɗan Barya. Barya.
Yaro, kana da laifi biyu a wajenmu. Laifi na farko, ka shigo ƙasarmu ta Faishani kana sanye da takalma. A wannan ƙasa ta Faishani babu wani mutum da yake sanya takalmi idan har ba jinin sarauta ba ne. Yaro, ka shigo ƙasarmu kana sanye da takalma da rana tsaka, rana tana kallon ka. Ka shigo ƙasar Faishani ka ambaci wani abin bauta wadda ba rana ba. Wannan laifi naka guda biyu ya isa a yi maka azabar da ba a taɓa yi ba wani ba. Tun da nake ban taɓa jin an ambaci.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Kuma ƙarya kake.
Wallahi Farida ba. Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.